أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukan nauyin kawo maku. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, inda muke tattaunawa akan maudu'in ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, yayin da su malam suke mana bayani akan abin da ya shafi yaƙin Badar da muhimman abubuwan da suka faru a wannan yaƙi ɗin. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allah har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna muku barka da zuwa a wannan muhalli naku mai albarka.
Barka ka da Malam Shamsu.
Gafarta malam, a zaman da ya gabata a cikin shi wannan maudu'i ɗin namu na ma'aiki mai tsira da aminci da kariyar kai, kuna yi mana bayani tare da masu kallonmu akan abin da ya shafi fursunonin yaƙi da aka kama da kuma yadda ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa sallam ya yi mu'amala da su da abubuwan da suke da alaƙa da wannan maudu'i ɗin. Muna fatan su malam za su ɗora masu kallonmu daga inda suka tsaya a zaman da ya gabata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. والسلام عليكم.
Alaikum salam.
Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata, muna ƙoƙari ya zama cewa mun yi ishara da muhimman abubuwan da suka auku a yaƙin Badar a dunkule, ba tare da cewa mun zurfafa ba, bisa ƙara akadawa da nuni ya zuwa ga abin da makaranta Ahlul Baita alaihim assalam suka tafi a kai.
Na'am. Na'am.
La wani abu da mun yi ishara, muna da buƙatar ɗan ƙaran haske a kai, yanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama cewa ya yi amfani da damar kama ribatattun yaƙi gurin ƙoƙari da yaƙi da jahilci.
Na'am.
Musamman wannan wani abu ne da har a wannan zamanin namu, zamanin da ake ganin an ci gaba, za ka ga wani abu ne da yaƙi da jahilci yana da ƙima da daraja.
Na'am.
Balantana a wancan zamani ɗin, wanda za ka ga daidai da abubuwan da malamai suka rubuta a tarihi, za ka ga rubutu da karatu akan keɓance shi wani lokaci ga manyan mutane masu faɗa a ji ko masu muƙami. Balma wani lokaci za ka ga wani a shirye yake ya zama cewa ya ba da dukiyar shi saboda a ilmantar da yaron shi rubutu da karatu.
Na'am. Na'am.
Wanda duk mutumin da ya bibiyi yanda abubuwa suke a wancan zamani ɗin, so zai iya fahimtar ƙima da darajar wannan salo ɗin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauka gurin cewa ribatattun yaƙin nan masu ilimi ya zama fansarsu shine su koyar da mutum 10 kamar yadda aka ruwaita daga cikin 'ya'yan ansaru ko kuma daga cikin su ansaru ɗin. Wanda babu shakka wani abu ne da ya taimaka gurin menene fitar da mutane ya zuwa ga jahilci zuwa iya karatu da rubutu. Ƙari akan wannan, wani abu ne da yana ishara da nuni da kima da daraja ɗin yaƙi da jahilci a mahangar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Wanda malamai sun kawo cewa Ruwayoyi mabambanta akan maganar koya ma 'ya'yan Ansaru a rubutu da wani ba'ali na ambata sunayen wasu daga ciki kamar Zaid ibn Thabit, wanda sun ce ya kori kitaba ɗin tare da 'ya'yan Ansaru ɗin.
Na'am.
Allah, wani abu da yake da kima da muhimmanci a nan shine ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai iya zaɓar wani abu, wata hanya ta mu'amala da ribatattun yaƙin nan wanda ba koya yaƙi da jahilci ba. Tunda lokacin da aka ce ga ribatattun yaƙi, akwai abubuwa da suke rataya akan wannan na siyasa a duniya, kuma har a wancan zamanin. Banda kuɗin fansa da suka karɓa, akwai hanyoyi da in ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya so zai iya ta'amuli da waɗannan ribatattun yaƙi wanda kuɗin fansar ne. Musamman ma kamar yadda muka ambata, wasu ba su da wannan kuɗin fansar da za su fansa.
Na'am.
Banda shi, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai iya amfani da shi ta wata hanya da ba koya ba da yaƙi da jahilci ba. Amma yana da saƙo da yake so ya isar da hadafi da yake so ya haƙƙaƙa.
Na'am.
Cewa lokacin da ya kama mafi ƙiyayya a cikin mutane da shi, waɗanda kuma suna da haɗari wanzuwarsa a rayuwa, amma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zaɓi cewa ya yi mu'amala da shi mu'amalar ya koyar da rubutu.
Na'am.
Wannan wani ba wai ya zo ya koya ma mutane addini ba, la, ba wanda yake tsammanin su zo su koya ma mutane addini. La, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya nuna mujarradin iya karatu da rubutu wani abu ne da a mahanga ta addinin musulunci yana da kima da daraja.
Na'am.
Musamman in muka yi la'akari da wani ba'alin ruwayoyi da yake cewa yara aka ce a koya ma na Ansar. Wannan yana nuna cewa wani tubali ne aka aza na manyan gobe, wanda zai zama cewa yanzu al'umman musulmi na gobe masu zuwa, to ba na gobe masu zuwan da ba su iya karatu da rubutu ba ne.
Da rubutu ba ne.
Wannan ƙima shi da darajar shi za ta ƙara bayyana in muka karanta wani ba'ali na manyan sahabbai da ake cewa wasu surori sun wahalar da su ko kuma ba su iya rubutu ba da karatu. Wannan dai yana ishara da nuni yanzu ya zama cewa ma'aiki ya ɗora tubalin yara akan asasin karatu da rubutu. Wannan yana nuna cewa ana so a samar da wata al'umma ce da nan gaba ta fi wacce yanzu ake da ita. Ba tare da mutum kar ya kallali cewa wane yana da falala wane lala. Muka zo muka kalli sahabban nan, wannan yasa zaka ga marubuta a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba su da yawa.
Na'am.
Sauran fa wannan yana nuna ba su iya rubutun nan da karatu ba. Wannan waƙi iya ce, ba wai sauke muƙamin su ba ne, la.
Matsayinsu ba ne.
Wanda yake nuna yanzu nan gaban ya zama yara masu zuwa sun warware wannan. Wannan yana nuna ana so a samar da wata al'umma ce mai zuwa nan gaba da tana da abubuwa na ci gaba da wacce ta gabace ta ba ta da irin wannan.
Ba ta da shi.
Wannan wani abu ne da na farko yana ishara da nuni ya zuwa ga yanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya muhimmantar da al'amari na yaƙi da jahilci.
Na'am.
Ƙari akan wannan kuma muna da darussa guda biyu. Cewa abin da yake da alaƙa da yaƙi da jahilci muna da buƙatar ba shi ƙima da muhimmanci. Da gaske a wannan zamanin za ka ga mafi yawa wani abu ne, amma kuma a wannan zamanin mu ɗaga shi ba mu bar shi iya menene rubutu da karatu ba, la mu kalli menene yanzu a wannan zamani ɗin yake da ƙima da daraja ta yadda zai zama za a iya menene ba da duk cikar dukiya saboda a same shi, sai ya zama hamminmu da gurinmu shine 'ya'yanmu wannan. Ƙari akan wannan muna da buƙatar wani lissafi da tsari ɗin da gaske yara su zama manyan gobe ne, amma manyan da sun fi na yanzu.
Na'am.
Ba kila manyan da in an zo an kalla ba za a ce wallahi Allah ya ji kan magabata.
Wannan kuma in son samu ne, kar mu wadatar da shi mujarradin yaƙi da jahilci. La, muna da buƙatar mu buɗe shi a janibobi masu yawa.
Na'am.
A ilmanci, a wayewa, a tattalin arziki. Duk wani abu ne da muna da buƙatar ya zama masu zuwa da gaske sun fi menene na yanzu kyawawan ɗabi'u.
Wanda suke yanzu.
Wannan zai zama cewa ya taimaka gurin cewa masu zuwa akwai fata a kansu.
Mm.
Wannan kuma wani abu ne da insafi ka kalli rayuwar Malam Bahaushe muna da buƙatar shi insafi. Muna da buƙatar shi. Wannan yasa zaka ga wani lokaci mahaifa in suka tafi, so zaka ga gidan maimakon a ce yanzu ya fi lokacin da mahaifin yana nan, so sai ka ga mafi yawa menene baya ake yi, balma wani lokaci rigingimu ake yi akan aikin da shi dai mahaifin ya samar.
Mm. Baya.
Balma wani lokaci za ka ga har jikoki za su zo menene gajiyar mahaifin ake ci, wanda yake nuna gidan yanzu gaba yayi ko baya, wanda ma al'asab za ka ga baya yayi.
Mm. Mm.
Wannan wani abu ne da muna da buƙatar la'akari da shi. Wannan yana buɗawa ne tunda na faɗa ina so ya zama wani abu ne da ba mujarradin muna bahasi na a tarihi ba, yana da nashi kima a bahasi akan tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma mu buɗa ya shiga rayuwar mu ta yau da kullum, wani abu ne da zai zama ya ƙara ba da ma'anar shi.
Na'am. Ta yanda za mu ɗauki darasi kenan.
Yawwa.
Mm.
Abu na gaba, yanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi umarni da a kula da ribatattun yaƙin nan,
Na'am.
wanda maƙiya ne da suka zo kisan al'umman musulmi,
Mm.
sun cutar da al'umman musulmi shekaru wa shekaru. Yanzu sai al'umman musulmi suka yi galaba a kansu, da suka yi galaba suka kama su a matsayin ribatattun yaƙi.
Na'am.
Tsammani shine kada su muhimmantar da al'amarinsu.
Mm.
Illa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi umarni da cewa a yi mu'amala da su mu'amala mai kyau.
Na'am.
Wannan kuma sahabbai suka karɓi wannan umarni ɗin na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba su ɗauke ta yanzu mun samu damar da za mu fanshi abin da kuka yi mana ba, kila zagi ila akiril ƙa'ima. La, sai da aka wayi gari kamar yadda malamai suka ruwaito, wani daga cikin sahabban zai iya ɗauka abincin shi ya bai wa ribataccen yaƙi ɗin.
Mm. Na'am.
Wannan kaga insafi wani abu ne da suna bayyana cewa mu da gaske mutane ne, mun yi imani da mutuntaka.
Mm. Na'am.
Wanda ka cutar da mutum da azaba kala-kala, ka fito ka yaƙe shi, yanzu ya kama ka a matsayin ribataccen yaƙi, kuma ya zo yana fifita ka akan kanshi.
Kanshi. Wannan yana nuna ƙololuwan kyawawan ɗabi'u da sahabbai suka koya daga manzo da kuma mutuntaka kamar yadda su malam suka ishara na addinin musulunci kenan.
Yawa, kaga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam umarnin da ya ba da ai kyakkyawar mu'amala da su.
Mm.
Mun faɗa ma'aiki wa innaka la ala khuluqin azim a cikin siyata su.
Mm.
Su suka ba shi laƙabin amin.
Na'am.
Wannan mu'amalar mai kyau bai zama lalle ba ta yi tasiri a kansu ba.
Na'am.
Balma waƙi yana nuna ba ta yi tasiri ba, kuma ma'aiki ya sani ba za ta yi tasiri ba.
Mm.
Me yasa yake da buƙatar a yi mu'amala mai kyau da su? Har ta wayi gari musulmi zai iya fifita wanda ya zo ya kashe shi, ya yi shekaru yana faɗa da shi a kan kankan shi.
Mm.
Ɗaya daga ciki shi ne isar da saƙon musulmi nagari ya yake.
Mm.
Wannan su wane ne? Mushrikan Makka masu bautar gunki. Amma ma'aiki ya ce a yi mu'amala mai kyau da su.
Mm.
Wani mushriki ba kawai mai bautar gunki ba, wanda ya ɗauka takobin shi ya ɗaura akan al'ummar musulmi.
Mm. Ya yaƙe su.
Ya yaƙe su, ba iya ya ɗaura ba, dama can ya yi azabtar da su da ƙwace musu dukiya.
Mm.
Amma kuma ma'aiki ya ce ga yadda za ku yi mu'amala da su. Tambaya, yanzu mu ka daina magana wai Ahlul kitabi, la, tsakanin mu ma musulmi ya muke ne.
Ya muke mu'amala da junanmu? Mujarradin ni na saba, ƙarshe dai abin da zaka ce dai ya bar addinin musulunci. Ƙarshe dai kana da wata kalma da zaka zarge shi ko ka ce ba musulmin gaske ba ne ila akirar ka'ima. Duk abin da zai yi dai bai kai mai bautar gunki ba, balma ce yayi la aƙalla bai ɗauke takobin shi ya ɗora zai yaƙi ma'aiki ba.
Mm. Mm.
Ya muke mu'amala da junanmu? Wannan wani abu ne da muna da buƙatar mu juyo mu kalli kanmu. In dai ma'aiki zai ba da umarni mushrikan Makka waɗanda suka cutar da al'ummar musulmi suka zo suka ɗora takobinsa akan al'ummar musulmi a yi mu'amala da su mu'amala mai kyau, ya kake tsammani umarnin shi akan mu'amala da masu faɗan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah?
Illallah.
Ko me mahangar su
Sallallahu alaihi wa alihi.
ko me mahangar su? Ƙari akan wannan, wannan yana nuna in ka yi galaba akan mutum ba yana nuna kai menene ba ta shafi ba, ba yana nuna huce haushi ba.
Mm.
La, akwai buƙatar ya gano cewa kai ba irin shi ba ne. Ya zama mu'amala ce, mu'amalar da duk wanda ya zo ya kalla ko ya karanta zai ce eh wane ya yi insaniya da mutuntaka.
Mm.
Ko da kuwa shi wanda za ka wa bai gane wannan yare ɗin. Nan ba yaren da dama ya kamata su yi musu shine tun a fagen daga, amma yanzu sun riga sun kama su. Yana da buƙatar menene su yi musu yare na mutuntaka, ko da kuwa su menene ba mutane ba ne.
Mm. Na'am.
Wannan wani abu da a bisa ɗabi'a bai buƙatar bayani. Illa a nan akwai wani abu nukta ce da malamai yasa suke ishara da nuni ya labari ya isa garin Madina.
Mm.
Wanda babu shakka al'ummar musulmi za su koma gida a cikin farin ciki cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara.
Na'am. Nasara.
Illa wasu na cewa mai bisharar da ya je ya faɗa cewa musulmai sun yi galaba fa a farkon al'amari waɗanda suke Madina ba su gasgata shi ba.
Mm.
Wannan me yake nunawa? Tsammanin a yi galaba ɗin ba ta da yawa. Wa illa da wani abu ne akwai tsammanin nasara. To ana zuwa aka ce an yi nasara, mutane za su ga eh wani abu ne da muna jira faruwar shi. Amma daidai da wasu ruwayoyin yana nuna la mai ba da bisharar da ya jefa a farkon al'amari ganin ake ya zo da wani abu da ba yawwa ba shi ake tsammanin aukuwar shi da wannan surar da mai ba da bishara din ya zo da ita ba.
Sabo. Tsammani ba. Na'am.
Wani abin da yake da alaƙa da janibin al'ummar musulmi, illa a nan muka koma gurin 'yan uwanmu malaman sunna sun kawo wasu abubuwa da sun fi wannan abin da nake faɗa ban mamaki.
Mm.
Ta yanda yana ishara da nuni da cewa ba kawai wai al'ummar musulmi da suka yi galaba akan Ƙurayshawan Makka ba, labal akwai waɗanda suke ganin, barin karanta ibararsu.
Na'am.
Shi Ibn Kasir ya kawo abin da Ibn Ishaq ya faɗa, ku taimaka ku haska mana.
Za a haska mana wannan kenan.
Yake cewa qudima bil usara hina qudima bihim wa Sauda bintu Zam'a zaujin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam inda ali Afra fi manahatihim ala Aufin wa Ma'awwadhin ibnai Afra. قال وذلك قبل أن يضرب عليهن الحجاب. قال تقول سوداء والله إني هرزوا والله إني لعندهم إذ أتينا فقيل هؤلاء أسارى قد أتي بهم، فرجعت إلى بيتي ورسول الله صلى الله عليه وسلم فيه، وإذا أبو يزيد سهيل بن عمرو في ناحية الحجرة مجموعة يداه إلى عنقه بحبل. قالت فلا والله ما ملكت نفسي حين رأيت أبا يزيد كذلك أن قلت Ai Aba Yazid, a adaitum bi aidikum ala muttum kirama, fa wallahi ma anbahani illa qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min albaiti ya Sauda a ala Allahi wa ala rasulihi tuharridun. قلت يا رسول الله والذي بعثك بالحق ما ملكت نفسي حين رأيت أبا يزيد مجموعة يداه إلى عنقه أن قلت ما قلت. Wannan malaman suna ƙoƙari su bayyana cewa bayan an zo da ribatattun yaƙi ɗin, menene ya auku?
Na'am.
Bayan abubuwan da ya faɗa na cewa wannan ya auku ne kafin maganar hijabi, yake cewa Nana Sauda tana cewa lokacin da ta ji ana cewa an zo da ribatattun yaƙi, so sai ta koma gida. Da daidai wannan lokacin, kamar yadda mai ruwayar yake cewa, ba bahasin hijabi. Da ta koma gida, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana gida. Sai ta tarar da Abu Yazid Suhailu ibn Amrin a ɓangaren ɗaki, an ɗaure shi hannayen shi da igiya zuwa wuya, ta yadda an ɗaure shi irin ɗaurewar da suke yi a da, ta yadda zai zama cewa ba zai tsere ba.
Na'am.
Hannayen shi a kan wuya da igiya an ɗaure. Ta ce ta kasa mallakar zuciyarta, ta yadda tana ganin cewa bai kamata ya bari a dunkule a kama shi ba, ya kamata ya mutu yana menene?
Da karamci da girma da jarunta.
Da karamci, ba da wannan zallar da kaskanci ba. Ba ta gano ta faɗi magana mai girma ba sai da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mata, a alallahi wa ala rasulihi tuharridin. Yanzu kina wani abu ne da kina so ki tunzura su akan Allah da ma'aiki. Take ce ma ma'aiki, na rantse da Allah ban iya mallakar kaina ba a lokacin da na gan shi a wannan halin an ɗaure shi, wannan yasa na faɗa abin da na faɗa. Wannan yana ishara da nuni da cewa wannan mahangar, ni me yasa na karanta shi yanzu, ba wai dalilin da yasa malaman nan suka kawo shi ba, la, wannan mahangar da ma'aiki ya tafi akan cewa waɗannan jagabaɗin bai kamata a kama su da sunan ribatattun yaƙi ba. Ya kamata tun farko a fagen daga a kawar da su. Yanzu har aka kai matar ma'aiki tana ganin cewa wannan ƙasƙancin ya yi yawa, mutuwa a fagen daga ta fi ɗaukaka da wannan ƙasƙancin da kama su da aka yi a ribatattun yaƙi. Idan ita mumina, matar ma'aiki, uwar mumine, tana da wannan mahangar, ya kake tsammanin mushrikan Makka? Shi mu kau da kai da duk malaman nan me suka kawo da saƙon da wannan ruwaya take da duk mu ƙyale shi. In ya zama matar ma'aiki, uwar mumine, tana da wannan mahangar, ya kake tsammanin mushrikan Makka?
Zai zan su ne a wilaya sun suna da ita.
Su ya fi dacewa su yi kallon wannan mahanga ɗin. Wannan yasa wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ma'aiki yake ce musu kar ku tsaya maganar kama ribataccen yaƙi, shine abin da yake sawaba.
Na'am.
Shine abin da yake sawaba. Wannan kama su da kuka yi da gaske, bayan an kama su wajibi ne al'ummar musulmi su yi mu'amala da su irin mu'amalar da muka faɗa.
Na'am.
Amma mu'amala ce ta addini haka ya hukunta, kuma mutuntaka haka take hukuntawa. Amma zai canza su?
Na'am.
Ba zai canza su. Ta yanda da a fagen daga an kawar da su, shikenan an warware matsala. Wannan yasa masu malamai tsakanin baka guda biyu, zan rufe ta ba zan shiga ba.
Na'am.
Cewa me yasa wasu suka dage akan a karɓi kuɗin fansa?
Inda in ya zama cewa na Sauda za ta ga girman wannan da wannan sha'anin har ta manta da sai da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mata magana.
Mm.
Wannan akwai tsammanin wasu ya zama sun ga irin wannan girman fa lokacin da ana magana kuɗin fansa fa.
Na'am. Mm.
Ko kuma kar mu aje magana lokacin da suka kama su a matsayin ribatattun yaƙin da ba sa buƙatar tun farko su kama su. In ya zama sun yi la'akari da irin wannan girma ɗin fa.
Mm.
Wannan tsakanin baka guda biyu. Wani a ina ya zo? Ko aska muna Albidaya wan Nihaya ne a Ibn Kasir ya kawo shi. Wafatinsa 774 ta hakikin Dr. Ali Shairin ne. Bugun Daru Ihya Turas al-Arabi, bugu na farko shekara ta 1408, wanda ya daidai da shekara 1988, juzu'i na 3 shafi na 374.
Da huɗu.
Wannan ne na kawo shi ne ban babin ayyada cewa la wannan abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tafi tun farkon al'amari cewa la ba ma buƙata ribatattun yaƙin nan, saboda ba zai warware matsala ba.
Mm.
Ba abin da zai ƙara ma mushrikan Makka illa fusata da ganin an ƙasƙanta su, wanda haka yana nuna wuta za ta ruru a zuciyarsu.
Mm.
In wuta ta ruru a zuciyarsu za su dawo menene ɗaukar fansa.
Na'am.
Wani abin da yake da alaƙa da wannan nukta da malamai sun kawo ta, ban san abin da ya sa sauran malaman suke kawo ta a nan gurin ba. Allahumma illa sai in suna so su faɗi ya aka shigo da ribatattun yaƙi ɗin a Madina.
Na'am.
Illa kawo ta da wannan manufa ɗin insafi ba sa buƙatar shi.
Na'am.
Allah karim.
Gafarta malam, ban san ko na'am, in muka dawo hutun rabin lokaci sai zama na cewa an shiga makɗaɗin ta gaba.
In za mu je hutu za mu dawo Malam Shamsu da rabi. Ba mushkila ma.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne akan maudu'in ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, inda su malam suke mana magana akan abin da ya shafi yaƙin Badar da muhimman abubuwan da suka faru a cikin shi. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramakumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka da Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su yi ɗora inda suka tsaya.
To Malam Shamsu, a dunkule wannan kaga al'umman musulmi yanda suka dawo gida, wannan na nuna a bisa ɗabi'a mushrikan Makka su kuma komawar su gida zai zama komawa ce da take tattare da baƙin ciki, fushi, da duk kalmar da mutum zai iya amfani da ita na nuna damuwarsu.
Damuwa. Mm.
Wannan yasa malamai sun faɗa Abu Sufyan ya hana su su yi kuka akan waɗanda aka kashe, ya zama mawaƙa su yi waƙoƙi na nuna damuwa akan abin da ya auku. Don me yasa ya hana wannan? Saboda wannan baƙin ciki ɗin ya ci gaba da wanzuwa.
Mm.
Da wani lokaci in mutum ya zama cewa abin baƙin ciki ya same shi ya yi kuka, so za ka ga la aƙalla ya ɗan ji sanyi-sanyi.
Mm.
Mawaƙa in suka zo suka ƙara bayyana damuwa ɗin, wannan zai zama sun rage ma mutane wannan raɗaɗin da yake ciki.
Raɗaɗi.
So sai ya hana wannan. Me yasa? Yana so wannan baƙin cikin ya ci gaba da wanzuwa.
Mm.
Wannan wanzuwar shi shine abin da zai ƙara musu ƙarfi gurin ɗaukar fansa.
Mm.
Ƙari akan wannan, kada ya zama cewa damuwarsu da gazawarsu ta isa gurin al'umman musulmi ta yadda al'umman musulmi za su ce gashi abin da ya auku haɗuwanmu da su na farko, ga yanda suka rinƙa juyayi na mutanensu da ya zama cewa mun kashe mun yi galaba a kansu.
Mm.
Wannan yasa ya haramta ma kanshi turare, mata, har sai menene ya yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Matar shi ita ma ta zo, ita ma ta ƙaurace ma shimfiɗa, ita ma ta hana kanta turare, Ta bi sunnar menene mai gidanta.
Mai gidanta.
Wannan duka da nufi da azama ɗin cewa suna da buƙatar a ɗauki fansa, kuma ba za su yarda da ƙasa da ɗaukar fansar da al'umman musulmi zai zama cewa su ji cewa da gaske mun rama abin da al'umman musulmi sun rama abin da al'umman musulmi suka yi musu.
Na'am.
Wannan komawar su gida. La a nan akwai kisar da mun yi ishara da ita a lokacin da muna karanta abin da Dr. Sallabi ya ambata, cewa wannan kama ribatattun yaƙin wasu sun so su yi amfani da shi a matsayin dama da za ta ba su dama su kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shi ma yana ƙarfafa abin da muka faɗa, da babu ribatattun yaƙin fa
Da wannan ba zai faru ba.
haka ba zai auku ba. Ko da ko za a ci da gaske ba a ci nasara ba, kuma ya ba da natija mai kyau. Dama ba muna cewa ba zai ba da natija mai kyau ba ne. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gyara al'amari din. Kuma da kanmu mun faɗa, ɗaya daga ciki ilmantarwa, yaƙi da jahilci. Ɗaya daga ciki nuna musulmiya yake na hakika. So da sauran ba za a ce baya da nashi tasiri ba, amma kuma wannan bai kankare menene kafarar da al'umman musulmi za su yi da ma'aiki yake cewa kar su kama suka kama.
A gaba.
Wannan baya goge shi.
Na'am.
So wannan shine menene abin da Umair ya zama cewa sun tattauna da shi da Safwan a ɓoye akan cewa Umair ɗin ya je Madina ya zama ya yi amfani da wannan damar gurin kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Da sunan cewa shi Safwan ɗin zai zama ya abin da Umair ɗin yake jin tsoro na bashi da kulawa da yaren shi ya ɗaukan mishi wannan nauyi ɗin. Wannan yasa ya tafi ya gyara takobin shi, ya wasa in sa hatta abin, ya sanya mishi a guba, ya kama hanya zuwa Madina.
Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bashi damar cewa ya shigo. Khalifa Umar ya ga cewa la wannan mutumin fa ba fa banza ya zo ba, kamar yadda Dr. Sallabi ya faɗa cewa mutum ne da an san shi da gaba da ƙiyayya da tunzura mutane akan su yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Wannan zuwan shi a nan gurin dole ya zama cewa akwai maganar, akwai buƙatar ɗaukar matakai na tsaro, alhaƙu wal insaf.
Akwai manufa.
Wannan lokacin Khalifa Umar ya zama cewa ya ce wannan maƙiyin Allah ba alkhairi ya kawo shi ba, wanda yana da buƙatar ya zama cewa amma da wani mummunan al'amari ya zo a yi wani abu da ba zai ba shi wannan damar ba.
Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce ma Khalifa Umar, la baka buƙatar ya mishi wani abu. Saboda haka ya ce mai ya kusanto. Ma'aiki ya san abin da ya kawo shi. Ya tambaye shi me ya zo da kai? Ya ce ya zo ne saboda Wahab ribataccen yaƙin da yake hannunku. Ta yadda kaga kamar shi yana so ya zo da sunan menene, ya zo ya kawo kuɗin fansa ko wani abu da yake da alaƙa da wannan, da yana da alaƙa da wane ne ribataccen yaƙi. Amma hadafin shi shine ribataccen yaƙi la hadafin shi shine ya shahadantar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Sai ma'aiki yake cewa to takobin da kake da shi shi ko fa me labarin shi? Nan dai ka zo magana ce ta lumana, ba ka buƙatar makami. To a lokacin ma'aiki sallallahu ya yi ƙoƙarin ya nuna ma ma'aiki lala shi ba da wani mummunan manufa ya zo ba. Ma'aiki ya ce sai ba shi labarin ga abin da kuka zauna, ga abin da kuka tattauna, ga abin da kuke so ku yi, ga kuma natijar da ka kai ya zuwa gare ta, ga kuma hadafin da ya kawo ka yanzu. Wannan sai ya janyo cewa ya karɓi addinin musulunci kuma ya koma Makka, ya zama yana bayyana imanin shi da gabar da shi Safwan ya ɗauka da shi sakamakon wannan karɓa addinin da ya yi. Wannan wani abu ne da ya uku yana da alaƙa da yaƙin Badar da za ka ga malamai sukan kawo shi.
Na'am.
La abu na ƙarshe ko na kusa da na ƙarshe da za mu rufe bahasi a kai Shine wani abu da aka ce an saba ji nan da can, ta yadda ya yi kama da a ce duk wani abu da mutane waɗanda suka halarci Badar suka yi an yafe musu. A wani lokaci za a ce ma an ce su tafi su aika da abin da suka ga dama, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Wannan wani abu ne da malamai sukan yi bahasi a kai, musamman ma da ya zama cewa manya-manyan littattafai a duniya 'yan uwan mu Ahlus sunna sun rawaici ruwaya din. Wannan ya ƙara ma bahasi akan ruwaya din kima da daraja.
Daraja.
Da wani abu ne da kila za a iya cewa kawai malaman tarihi suka faɗe ta ba tare da tana da isnadi ingantacce ba a duniyar 'yan uwan mu Ahlus sunna, da kila wani abu ne da wani lokaci wani zai iya samun bango mai kyau ya buga ta. Ƙari akan wannan, duk mutumin da ya kalli ruwaya ɗin zai ga insafi akwai nau'an ma akwai siyasa a cikinta. Akwai nau'i na siyasa. Illa muka zo muka kalli wannan ruwaya ɗin, ruwaya ƙwaya ɗaya, ba sai na yi ta karanta su ba, mai namba 2845 a taimaka a haska mana, yake cewa akhbarani Ubaidullah Ibn Abi Rafi' qala sami'tu Aliyan.
Za a haska wannan ruwaya kenan.
Wannan kaga sun nakalto ta daga Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
يقول أتيمك أسكى منا بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا والزبير والمقداد قال انطلقوا حتى تأتوا روضة خاخ فإن بها زعينة ومعها كتاب فخذوه منها. فانطلقنا تعادى بنا خيلنا حتى انتهينا إلى الروضة، فإذا نحن بالزعينة فقلنا أخرج الكتاب، فقالت ما معي من كتاب، فقلنا لتخرجن الكتاب أو لنلقين ثيابه، فأخرجته من إقاصها، فأتينا به رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا فيه من حاطب بن أبي بلتعة إلى أناس من المشركين من أهل مكة يخبرهم ببعد أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا حاطب ما هذا؟ فقال يا رسول الله لا تعجل علي، إني كنت امرئا ملصقا في قريش ولم أكن من أنفسها، وكان من معك من المهاجرين لهم قرابات بمكة يحمون بها أهليهم وأموالهم، فأحببت فإذا فاتني ذلك من النسب فيهم أن أتخذ عندهم يدا يحمون بها قرابتي، وما فعلت كفرا ولا ارتدادا ولا رضا بالكفر بعد الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد صدقكم. قال عمر يا رسول الله دعني أضرب. Yake cewa sai ya zama cewa Khalifa Umar yake cewa faqal, sai ya zama Khalifa Umar yake cewa ya Rasulallah da'ani adrib unuqa hadha almunafiq.
Na'am.
Qala innahu qad shahida badran وما يدريك لعل الله أن يكون قد اطلع على أهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. قال سفيان وأي إسناد هذا. Wannan ɗaya daga cikin ruwayoyin da ake kawowa a wannan bahasi ɗin, cewa daga Imam Ali alaihi salam yadda suka ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aika shi da shi da Zubair da Miqdad. Wannan kafin fatah Makka, ma'aiki ya ce musu akwai mace, wasu suka ce sunanta Za'ina, cewa tana ɗauke da wani littafi.
Na'am.
Jibril alaihi salam ya ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam labarin an fafita da wata wasiƙa da ake so a kai ma mushrikan Makka.
Na'am.
Sai ma'aiki yake ce mai Imam Ali alaihi salam da Zubairu da Miqdad, ku je ku karɓo wannan wasiƙa din.
Na'am.
So a haka ya zama cewa har suka tafi suka tarar da wannan mata ɗin, suka ce ta ba su littafi. A farkon al'amari ta nuna musu lafa babu littafi tare da ita.
Mm.
Wasu ruwayoyin suke cewa duk yanda za su iya yi su iya gane ina littafin yake sun kasa ganowa.
Mm.
Imam Ali alaihi salam yake cewa la, ba zai taɓa yiwuwa ba mu tafi, tunda ma'aiki ya ce akwai littafi tare da ita, kaɗan akwai littafi a tare da ita.
Mm.
Ko da kuwa yanzu mun kasa gane ina yake.
Na'am.
So wannan yana nuna kaɗan akwai littafin tare da ita.
Mm.
So wasu saboda haka Imam Ali ya cire takobi a wasu ruwayoyin cewa lalle kina da buƙatar ki gaya mana ina wannan littafin yake. Wanda a ƙarshe ya zama cewa a cikin mukan ce tsoro, Hausanmu da taku iri ɗaya ce.
Mm. Na'am.
Kaga ba a yi itimadi da ita ba da kaga kitso, kaga wasu sukan ce kitso ne.
Eh, kitso zai zama gabaki ɗaya kenan gashin.
Eh, amma ai abin da muke ce ma yau, abin da muke ce ma tsoro, kaga wasu su suke ce ma kitso.
Maƙwara ɗaya shine tsoro. Eh, zai iya yiwuwa wani abu suke kiranshi.
Wannan zan yi misali da Hausa da kowa da kowa zai gane, Malam Shamsu.
Na'am.
Kaga mace a Hausan mu muna cewa in aka nannaɗe mata kanta ta yi kitso.
Mm.
Yawwa, wannan ƙwaya ɗayan mukan kira shi da menene a Hausan mu?
Tsoro.
Tsoro.
Mm.
So almuhimmu mace in ta kitsa kanta, in ta nannaɗe kanta, bari in ce in ta nannaɗe kanta ta ƙuƙƙulle gashinta, akwai abin da a Hausan mu kitso muke cewa.
Mm.
Kaga akwai ɗaya ɗaya musamman ma Larabawa nasu in yana da tsayi, wannan kaga a Hausan mu muna cewa tsoro.
Mm.
So masu kallon mu a Hausa su dami suke kiran shi, shi suke kira kitso, yana da wani suna da suke bashi. Almuhimmi dai wannan naɗe-naɗen da mata suke yi a gashin su, kaga mukan kira shi da kitso.
Mm. Mm.
Ƙwaya ɗaya a ciki sai mu kira shi da menene?
Tsoro.
Tsoro. Wannan masu kallo yana kyautata zato da kowane abin nan na bayan labule za su iya gaya mana in akwai wata kalmar da ake faɗa ba irin.
Mm. Wata kalma da ake amfani da ita. Amma zahiri su ma gafarta malam kaman ɓangaren Kano haka da sauran su, kaman haka suke cewa fa kitso suke cewa. Allahumma tsoron ne ban sani ba, amma dai su ma kitso suke cewa zahiri.
Almuhimmu dai Hausa ta da taka iri ɗaya ce, Malam Shamsu.
Na'am malam, kaman
So almuhimmu masu kallo sun fahimci me nake so in faɗa ne.
na'am.
Wannan abin da nake nufi, wannan naɗa gashin da mata suke yi.
Mm.
So wannan naɗe-naɗen da suke yi, kaga sai ya zama cewa a cikin ɗaya daga cikin wannan naɗe-naɗen da muke kira da tsoro, ya zama cewa ta sanya wannan littafi ɗin.
Mm. Na'am.
Almuhimmu suka karɓa littafi suka dawo ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya zama cewa ma'aiki ya ga cewa da gaske saƙo ne aka tura ma mushrikan Makka, wani ba'ali na mushrikan Makka.
Na'am.
Wannan in za mu yi yaren wannan zamanin da yaren wasu ruwayoyin shine kamar yana ba su asirin al'umman musulmi ne.
Asiri. Mm.
Sai ma'aiki yake ce mishi, ya Hatib, ma hadha, menene wannan Hatib da kai? Daga nan sai ya gaya ma ma'aiki shi ba da mummunan beye ba ne da sunan kafirci ba, ko ya yi ridda ko ya yarda da kafirci bayan musulunci. Lala, ya kawo dalilan shi na yayi wanda ba shi ne muhimmi a gurina ba.
Mm.
Daga nan Khalifa Umar sai yake cewa ma'aiki ya ba shi dama ya bugi wuyan wannan munafukin.
Mm.
Tunda wannan Khalifa Umar ya lissafa shi a matsayin menene? Munafukai.
Mm.
Sai suka ce ma'aiki ya ce innahu qad shahida Badran. Wannan muhallin shahid shine wannan.
Mm.
Hakika ya halarci Badar. Wa ma yudrika, wa ya sanar da kai zai iya yiwuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kalli mutanen Badar yake ce musu menene? I'malu ma shi'tum. Bahas ya nan yake. Me ma'anar wannan kalma din?
Mm.
Faqad gafartu lakum, na gafarta muku. Sufyan ya ce wa ayyu isnadin hadha, wani irin isnadi ne wannan wanda masu ta'aliki da sharhin kalmomin ruwaya din muka zo nan yake cewa wa ayyu isnadin hadha arada ta'zima hadha al-isnad wa bayana sihhatihi Wa quwwatihi la'anna rijalahu humul udul thiqat al-huffaz.
Mm.
Wato wannan ko a cikin sanadi menene a ala'i ne in za mu yi yaran ɗalibai a makarantar mu, yana da isnadi daraja ta farko ta ƙarshe.
Mm. Mm. Mm.
Da yake cewa ayyu isnadin haza, yana so ya nuna ƙima da girman isnadin da ingancin shi da ƙarfin shi, saboda mazajen shi adilai ne, siƙoƙi kuma gangaran.
Mm.
Ban san jam'in gangaran ba, da gangaran ne duk cikarsu a abin da yake da alaƙa da ilimin hadisi.
Mm. Na'am.
Wannan kaga yana ishara da nuni da cewa mutanen Badar suna da wata ƙima da daraja a ruwayoyi.
Mm.
Wannan a ina ya zo? Sahihul Bukhari ne, bugun Daru Ibn Kathir, bugu na 3, shekara ta 1407, wanda ya daidai da shekara 1987, ta hakikan Dr. Mustapha ne. Littafin yana da juzu'i 6, tare da littafin akwai ta'aliƙin shi Dr. Mustapha, juzu'i na 3, shafi na 1095.
Na'am.
Wannan shine ɗaya daga cikin ruwayoyi da malamai suke tattaunawa da bahasi a kanta, akan cewa mutanen Badar an gafarta musu.
Na'am.
Kuma wannan yana ba su lasisi a yanda wasu suka faɗa yawa cewa su aikata abin da suka ga dama.
Mm.
Malam Halbi ya ƙara da cewa wannan yana nuna cewa abin da ya gangaro musu na manya-manyan laifuka ba sa buƙatar su tuba a kan shi.
Mm.
Wannan an ba su dama ne cewa duk wani babban aiki da suka yi, sun tuba ko ba su tuba ba, Allah ya gafarta musu.
Na'am.
Wannan ya ce la'annahu idza waqa'a yaqa'u maghfuran, saboda suna yin aiki din na kabira, babban laifi, babban saɓon Allah, babban wa Allah yaji, amma a haka tunda sun je Badar zai faɗo menene aikin nasu menene a gafarta shi.
Mm. A matsayin gafartaccen aiki.
Ba zai yi masu rubuta aiki ɗin kullum ba za su tafi da shi a sama a matsayin wani aiki da ba a gafarta shi ba. La, aiki ne da ya auko, amma masu rubutawa za su rubuta shi a matsayin menene an gafarta musu.
Mm.
Saboda haka amfani da kalmar fi'ili madi da aka yi yake cewa mubalaga ce. Ya kila kawai a nan ya fuskanci wani abu da ya yi imani da shi da yana da buƙatar wannan magana ya yi mata dajiya fa.
Mm.
Cewa amma wannan fa bahasi ne na lahira fa. Amma wannan bai nuna cewa in akwai hukunce-hukunce a duniya da suke rattaba suke biyowa bayan wannan laifin ya zama an yi musu.
Mm.
Me yasa yake cewa akwai wanda ya je Badar ɗin, Ƙudama, a lokacin Khalifa Umar ya sha giya, amma Khalifa Umar ya yi mishi haddi.
Mm.
Wa kana badariyan, kuma ya kasance daga cikin waɗanda menene sun halarci aikin Badar.
Suka je Badar. Mm.
Saboda haka ba za su kai marhala ta fasikanci ba, marhala ce ta da abin da suka yi a gobe kiyama Allah ya yafe musu.
Ya gafarta musu.
Illa wannan bai nuna cewa in akwai hukunce-hukunce na shari'a a nan duniya ya zama cewa an yi musu wannan.
Na'am.
Wani ba'ali yana nuna cewa la, duk mutumin da ya halarci Badar ɗin aljanna ta wajaba a kan shi.
Mm.
Wannan abin da wasu suke kawowa wanda zai zama muka yi yaren da nan da can muka saba ji ana faɗa shine lada abin da suka yi a duniyan nan an gafarta musu.
Na'am. Na'am.
Me yasa? Saboda sun halarci yaƙin Badar.
Badar.
Wanda babu shakka babu kokonto wannan yasa malamai suka motsa gemu in sahhatta ta'bir. Wannan ba iya makarantar mu kaɗan ba wanda zai karɓe shi.
Mm.
Da wannan sura ɗin ba wanda zai karɓe shi.
Mm. Wannan hadisin.
La, ba wanda zai karɓe shi in sabi. La, har a duniyar 'yan uwan mu Ahlus sunna Da wannan sura ɗin cewa wai an ba su dama su aikata da abin da suka ga dama, suka ce la wallahi akwai buƙatar
Toge.
a duba wannan magana ɗin.
Mm.
Cewa da wannan sura ɗin wanda kaga da za mu yi yaren akwai shidda da za'af, kaga za mu ce duk wanda ya fi ba da gudunmuwa mafi tsoka a Badar, kaga a bisa ɗabi'a muƙamin shi da matsayin shi a nan ya fi girma.
Mm. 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 Zai fi. Mm.
Saboda haka lasisin saɓon Allah da aka ba shi ya fi menene?
Ya fi ƙarfi.
Ya fi ƙarfi. Wanda wasu tambaya cewa in muka kalli zakirin shi yana nuna ya ba da lasisi na duk kaba'ir ɗin da za su aikata ba za a yi musu menene uquba ba.
Mm.
Kaba'ir ɗin nan a addini ba suna da yawa ba. Yanzu ka kaddara sai su ce tunda yanzu sun riga sun samu abu, kamar yanzu abu su ce sun riga sun kai ga natija fa, bauta Allah ɗin nan ana yin ta ne saboda mutum ya samu gafara Allah.
Mm. To an gafarta mashi.
An gafarta musu. Wannan yana nuna an ba shi lasisi ya ci duniya shi menene?
Me ya rage kuma?
Bisa tsinke. Sauran wajibai sallah ila akiril qa'ima duk yana da buƙatar ya kiyaye su, la bai buƙata.
Saboda yana da natija na sakamakon shi a hannun shi.
Yana da natija malam, yana da natija.
Amma gafarta malam, a nan ba ka tsammanin cewa wala Allah tambaya za ta iya zuwa daga wasu masu kallo cewa an gafarta musu ɗin ne. Afwan, idan suka yi wannan laifi ɗin ko kuma ba za su yi wannan laifi ba face zai faɗa a halin da Allah ta'ala ya gafarta musu. To amma kuma wala Allah ba sa yin laifin. Na'am, a wurin Allah da za su yi to laifin zai faru ne a matsayin an gafarta musu amma kuma ba sa yin laifin.
Ai ba malamin da zai faɗi wannan abin da kake faɗa.
Na'am.
Mai karatu ba zai taɓa faɗin wannan ba malam Shamsu.
Na'am.
Tunda shi yanzu mai ɗaya daga cikin abin da ya haifar ma da Halbi iskaliya da yana da buƙatar ya wa ruwa ya dajiya wanda ya sha giya a cikin masu zuwa Badar.
Mm. Badar. Kaga wannan ba zai zo ba kenan.
Wani sahabin ya zo ya ce ba dan kaza ba da ya ce waɗanda suka yi aiki kaza duk sun fi mutanen Badar ɗin. Me yasa? Saboda sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Shi malami ba zai faɗa wannan ba, ba zai taɓa faɗar wannan ba.
Mm.
Sannan yanzu a daidai da ruwayan nan leƙen asirin al'umman musulmi ne wayayye mai aikin Badar ɗin.
Mm.
Da a ƙaddara Jibrilu bai zo ya ba da labari ba, da me zai biyo akan rayukan al'umman musulmi, rai nawa zai salwanta sakamakon wannan ba da labari ɗin.
Mm.
So shi malami mai karatu mai bincike ba zai ce, ba zai taɓa faɗan wannan ba.
Mm.
Ba zai faɗi wannan ba.
Saboda ya san cewa laifuffukan sun bijiro daga ashabu Badar.
La duniya karatu in zai bi ya san waɗanda suka tafi akwai wasu abubuwa, wannan yasa shi ma yake cewa la zai faɗo ne an gafarta mishi.
Mm.
Ta yadda in za a buɗa shi ne wannan yana nuna cewa insafi, wannan yana nuna cewa an sauke musu takalifi kenan.
Mm.
An sauke musu takalifi. Tunda in ya zama cewa dama mutum duk abin da zai yi an gafarta mishi, wannan yana nuna ba takalifi a kan shi.
Wanda gafarta malam, da yake za mu je hutun rabin lokaci, amma wani lokaci tambayoyi sukan zo ga masu kallo, muna aran wato albasa in ta'abir.
La mushkila malam. La ba matsala, yana da kyau mana, yana da kyau mana malam Shamsu.
Na gafarta malam. So ban san
Illa kawai shi wani lokaci in aka yi ne wala Allah wani zai ce to zo kawo mana su.
eh eh
Kaga wannan zai sa ni in faɗi abin da kuma ban so in faɗe shi ba.
To insha Allah gafarta malam. So ina ga bai wuce mana minti ɗaya ba, muna iya tafiya hutun rabin lokaci.
Eh, la mushkila, mun dawo sai mu ɗora.
Idan muka dawo insha Allah sai su malam su ɗora a inda suka tsaya. Muna godiya sosai. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta.
Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna tattaunawa ne akan maudu'in ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kariyar kai, inda su malam suke mana magana akan abin da ya shafi yaƙin Badar da muhimman abubuwan da suka faru a cikinsa. Wannan lokaci ne na sauraron kiraye-kirayenku da saƙonninku. Muna fatan kasancewa ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku, kamar yadda muke sauraron kiraye-kirayenku da saƙonninku. A karan kuma barkanmu da hutun rabin lokaci.
To barka ka dai Malam Shamsu.
Su malam suna magana akan wannan maudu'i din na bahasin ruwaya da ta zo da sanadi mai ƙarfi da irin wannan aliya ɗin, wato girma da daraja da take da shi, na cewa an gafarta ma sahabban da suka halarci yaƙin Badar da abin da ke da alaƙa da wannan matsala ɗin. Kamun mu je hutu rabin lokaci, akwai tambayar da na yi wadda su malam suka ba da amsa a kanta. Kamar yadda na ce, wani lokaci zai zo a kwakwalwan mai kallo, wala Allah bayanan da su malam da suka yi akan wannan matsala ɗin za a iya kawo wannan tambaya ɗin cewa to manzo sallallahu alaihi wa sallam shi ma alkur'ani ya ce mashi Allah ta'ala ya gafarta mashi zunubansa waɗanda suka gabata, wala Allah da wanda za su zo. To me yasa ba za a yi wannan magana ɗin akan ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, sai su sahabban da suka halarci Badar misali? Me bambanci tsakanin gafarar da Allah ta'ala ya ma ma'aiki mai tsira da aminci da wadda manzon Allah ya ba da labari da ita a nan an yi ma sahabbai? Afwan.
Shi na farko, shi bahasin da malaman nan suke har da malaman sunna, shi ba wai bahasin an gafarta musu ne matsala ba.
Na'am.
Shi yanzu a ce abin da suka yi sakamakon yaƙin Badar Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, wannan wani abu ne da yana da sauƙi.
Na'am.
Tunda ai gafara ce kuma Allah ghafurur rahim ne, yalwashi tana da.
Gafara ce.
Shi bahasi ina yake, i'malu ma shi'tum, ko aikata da abin da kuka ga dama, in mun fassara shi da wannan.
Na'am. Mm. Mm.
Wannan muhallin bahasi a nan ne. Wanda kaga ma'aiki shi ma Allah ba inda Allah ya ce ma ma'aiki zo da musulunci bayan ka gama kafa musulunci na ruguza shi da kanka. Tunda yanzu me suke so su ce?
Mm.
Kamar tunda sun yi yaƙin Badar al'umman musulmi sun yi nasara.
Mm.
Wannan yana nuna me yasa suka yi yaƙin nan, saboda musulunci. To bayan kun gama yaƙin nan daga baya kuma kar ku lazamta da dokokin musulunci. Wannan in mun fassara shi da ma'anar farko da wasu suke fassarawa na an ba su lasisi su aikata da abin da suka ga dama.
Mm. Na'am.
Wannan kaga abu na farko. Abu na biyu, ma'aiki ba zai taɓa yiwuwa ba ne ya yi wani abu da zai zama cewa ya saba ma addini.
Na'am.
Ba zai yiwu ba, har da masu cewa zai iya yiwuwa ya yi, kawai suna faɗa ne saboda sun rufe idanunsu. Wa illa bayan da za a yi yana da muƙamin wa ma ramaita, jin shi na Allah ne, ganin shi na Allah, danƙan shi na Allah, kuma ya zama cewa ya yi abin da yake sai yanzu mai gani da ganin Allah.
Mm. Mm.
Wannan ba zai yiwu ba wai ya yi abu ya ga abin da ba daidai ba, la daga nesa in ya hango wani abu ya ce kaza ne dole ya zama haka. Mai danka, mai buɗe baki, magana da maganar Allah. Wannan yana nuna cewa wa mara mai taɗin shi ta mai da shi ba zai yi ya yake abin da yake ya saba ma wajen abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Wanda sahabban nan ba mai faɗar haka akan su ai.
Na'am. Mm.
Wannan yasa Halabi ya zo ya makale akan cewa yan Badar ɗin nan akwai wanda an yi mai haddi fa.
Na'am.
An yi mishi haddin ya sha giya. Wannan yana cikin iskalin Sayyid Murtada. Idan da gaske ruwayan nan akwai ta, shi mai asalin wanda a kan shi aka faɗi ruwaya, asirin musulmai ya faɗa, ma'aiki ya ce tun da ya je Badar ba za a hukunta shi ba.
Mm. Mm.
Khalifa Umar ya zo yana so ya hukunta shi, ma'aiki ya hana shi.
Mm.
Me yasa shi wanda ya sha giya za a hukunta shi?
Mm.
Me yasa wanda ya sha giya za a hukunta shi? Me wannan yake nuna wa hukunta shi ɗin nan yana nuna wancan hadisin in ma akwai shi, ma'anar shi ba shine menene su aikata abin da suka ga dama ba.
Yanda ake bata ba.
La dole yana da wata ma'ana da ba wannan ba.
Mm.
Illa masu ruwayan nan me suke so su yi, asalin tatsuniyan nan da ba ta wannan ma'anar me suke so su yi? Ba ina cewa wai kila an gafarta musu tatsuniya ba ne.
Na'am. Mm.
La, da wannan fassara ɗin na cewa su aikata abin da suka ga dama, kawai su suna so ne su ɗauka Imam Ali alaihi salam su ce duk abin da Imam Ali alaihi salam ya yi a Jamal, Nahrawan, Siffin ya yi shi ne a kan wannan asasin.
Mm.
Na ya je Badar yana cikin manyan waɗanda suka ba da gudunmuwa, da gaske abin da yake yi, ya yi Nahrawan, ya yi a Jamal, ya yi a Siffin, duk ba daidai ba ne, amma Allah ya gafarta mishi saboda ya tafi Badar. Wannan kana ji ka san menene ruwaya ce, ruwaya ta menene? Ta siyasa.
Na'am.
Hadafi shine wane ne? Ba a zahiri za ka ga ana so a ce sahabban nan bayan Allah ne, amma hadafi shine la a ɗauki Imam Ali alaihi salam a nuna ayyukan da ya yi ayyuka ne da suke ba daidai ba, amma tun da ya tafi Badar Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta.
To yaƙi ne ga ƙasidun da mariƙin, wani abu ne da ba daidai ba, amma tun da ya je Badar Allah ta'ala ya yafe mashi.
Allah ta'ala ya fi shi.
Amma ban san ko suna faɗin akasin hakan ga ɗayan ɓangaren ba, waɗanda su kuma suka yaƙi Imam Ali alayhi salam tare da cewa shine khalifan musulmi da abin da ke da alaƙa da wannan.
Ai su ba zai su masu ruwaya ai ba za su ɗora ma waɗancan ba.
Na'am.
Ba su ɗora ma waɗancan ba, tunda su me suke so su yi? Yaƙoƙin Imam Ali alaihi salam su ce ba shirya ba ce, ba daidai ba ne, amma kuma bai yi laifi ba saboda ya tafi menene?
Na'am.
Ya tafi Badar.
Badar.
So wannan yasa kana jin ruwaya ɗin ka san ruwaya ce da akwai ƙanshin menene? Siyasa a cikin ta insafi.
Na'am.
Akwai siyasa a ciki. Wannan yasa Ibn Jauzi da ya zo a kan ruwaya ɗin ya kawo mai faɗa ɗin, ya ɗauki unwanin i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Ya fara da na'udhu billahi min su'il faham. Wannan kana jin ya fara da a'udhu billahi, ka san cewa waɗanda suka fahimci ruwayan nan da wannan fassarar da suka yi mata ba daidai ba ne. Ce na neman tsarin Allah daga mummunan fahimta, musamman ga waɗanda suna jingina kansu ya zuwa ga menene? Ya karatu. Ya ce Ahmadu ya ruwaita a Musnad ɗin shi cewa Abu Abdurrahman sun yi jayayya da Hayyan ibn Abdullah. Abu Abdurrahman yake cewa ka san abin da ya sa Ali alaihi salam ya yi abin da ya yi? Qala ma huwa? Me yasa? Ya ce saboda ma'aiki ya ce la'allallah, saboda Allah ya tsitsin kaya ga mutanen Badar, ya ce musu i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Imam Ali ya riƙe wannan ne, wannan yasa ya je Jamal, ya je Nahrawan, ya je menene? Ya je Siffin. Yake cewa wa hadha su'u fahmin min Abi Abdurrahman hina dhanna anna Aliyan qatala wa qatala i'timadan ala annahu ghufira lahu. Shi wannan mummunan fahimta yayi cewa wai Imam Ali alaihi salam ya je Jamal, ya je Siffin, ya je Nahrawan saboda yana cikin waɗanda suka tafi Badar.
Na'am.
Wa yanbaghi an ya'lam anna ma'na al-hadith, ya kamata ya san cewa ma'anar wannan hadisin, wannan bina'an akan yana da isnadi ingantacce kamar yadda suka faɗa. Wa illa hadisi ne da akwai alamar tambaya akan shi, ko da ko isnadin shi ya inganta, tunda su da kansu malaman nan suna faɗa isnadi ya inganta, amma matani yana da menene? Yana da mushkila.
Matsala.
Cewa ayyukansu da suka gabata waɗanda suka je Badar, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Wannan kaga wani abu ne ma'akuli a duniya hankali, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu laifukan da suka yi a baya.
Na'am.
Wannan kuma wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala zai iya yi musu haka.
Na'am.
Amma ayyukan da za su yi nan gaba, yake cewa ba wani dalilin da yake nuna cewa wai Allah ba zai kama su ba. Ya ce da za mu ƙaddara lawwaƙa min ahli badarin wa hashahum ashirku idh laysu bi ma'sumin amma kanu yu'akhadhuna bihi. Da ka ƙaddara ajin musuluncin suka yi suka koma mushrikai. Ya ce Allah ya kiyaye su, ba ma'asumai ba ne, wa ya ce ba za su yi haka ba? Ya ce kana ganin hadda wannan Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ya gafarta musu.
Da ƙada'an zai shiga cikin mashi'itum.
Kuma Allah a Alƙur'ani ai ya faɗa baya gafarta shirka.
Fakadhalika al-ma'asi, haka sauran laifuka. So wannan wa yake waye ba da wannan tabbacin? Yace sannan mu kauda wannan Imam Ali alaihi salam zai yi ne ya yi itimadi da wannan ruwayar gurin aikin da ya yi? Yace kalla, fakana ala al-haq wala yakhtalifu al-ulama anna aliyan radiyallahu anhu lam yuqatil ahadan wal haqqu ma'a Ali wa kayfa wa qad qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam allahumma adri ma'ahu al-haq kayfa ma dara.
Mm.
Yake cewa mu zo mu ɗauki Ali alaihi salam, dalili ya tabbatar da ya cilasta shi ya menene wannan yaƙi din. Fakana alal haqqi, ya kasance kuma akan gaskiya.
Mm.
Ba wai yanzu an canza mana kadiya ne ana nuna baya da gaskiya amma Allah ya gafarta mishi, alhali shine menene mai gaskiya.
Mai gaskiya.
Ya ce ba wani malamai ba su yi saɓani ba, inda yana karɓa sunan malamai, malami na Allah da ya yi bahasi ya yi karatu, yake cewa malamai ba su yi saɓani ba cewa Imam Ali alaihi salam bai taɓa yaƙar wani ba face gaskiya tana tare da shi.
Mm.
Ya za a yi ma ka yi tsammanin gaskiya ba ta tare da shi, alhali ma'aiki yana cewa Allah ya juya gaskiya duk inda Imam Ali alaihi salam yake.
Na'am.
So a dunkule shi ko da wannan ruwaya ɗin ta inganta, na farko tana da alaka da cewa an gafarta musu laifukansu da suka yi baya.
Mm.
I'malu ma shi'tum yana nuna cewa yanzu kuna da buƙatar nan gaba ku yi lissafi na ayyukan da za ku aikata.
Mm.
Kamar yanzu a zo a ce ma mutum abin da ka riga ya auku ya riga ya wuce, yanzu kawai mu kalli mu hari gaba.
Mm. Mm.
Wannan yana nuna cewa an ba shi lasisin ya aikata da abin da ya ga dama. Kalla, yanzu ana ce mai abin da ya auku ya riga ya wuce, nan gaba yanzu kana da buƙatar yanzu ka gyara gabanka mai zuwa.
Mm.
Idan ya gyara gaban nan, nan kaga shi kenan nurun ala nur.
Na'am.
Bai gyara ba, wannan kaga kuma shine zai yi tahammulin rashin gyarawar shi.
Na'am.
Amma abin da yake da alaƙa da abin da ya gabata an gafarta shi.
Na'am.
Wannan kaga bina'an akan gini akan wannan zai zama cewa la, zai zama ruwaya din ba ta da alaƙa da cewa wai su aikata abin da suka ga dama.
Mm.
Allah yana so ya ce musu ne na gafarta muku laifukan da kuka yi a baya, amma yanzu kuna da buƙatar nan gaba ku kyautata aiki. Wannan kuma kaga wani abu ne da ma'akuli al'ummar musulmi, wani abu ne da ƙa'ida da dalili da hujja zai iya taimaka mishi ya tabbata cewa Allah subhanahu wa ta'ala musamman aiki ne da yake shine tubali na asasi na cin nasarar al'ummar musulmi.
Mm. Na'am. Na'am.
Allah ya ce sakamakon halartar ku a wannan yaƙi ɗin na gafarta muku
Mm. Zunubanku da suka gabata.
yawan abin nan. Illa daga nan wasu suka tada bahasi, hadda wasu suna cewa hadda munafukai fa sun tafi yaƙi ɗin fa.
Yaƙin Badar.
Eh mana, ya hadda su an gafarta musu ko ba da shi ba. Wannan kaga bina'an wanda ya ce an gafarta zai iya cewa eh wannan munaficin da suka yi kafin yaƙin Badar Allah ya gafarta musu, amma fa banda wanda za su yi nan gaba, musamman ma masu cewa Abdullahi ibn Ubay masu faɗa hadda shi aka tafi in ya tabbata da shi ɗin ne. Wannan kaga za su iya cewa eh iya munaficin da suka yi ne kafin a tafi yaƙin Badar, amma yanzu bayan Badar ba yana nuna an gafarta musu ba, la yana da alaka da yanzu ana so su gina menene sabuwar rayuwa. So kaga zai zama cewa kulasa kamar Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ce musu abin da kuka yi na kafin Badar yanzu ya riga ya wuce, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafi. Yanzu akwai buƙatar a assasa sabuwar rayuwa, kuma ƙada'an wata marhala ce sabuwa ga al'umman musulmi.
Mm.
Cewa kafin Badar ba ita ce menene bayan Badar ba.
Mm.
Har ko a lissafin duniya da siyasa kowa ya sani al'umman musulmi kafin Badar ba su ne menene bayan Badar ba.
Bayan Badar ba.
Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya gafarta musu abin da suka yi kafin wannan lokacin, yanzu akwai buƙatar a assasa sabuwar rayuwa.
Mm.
Wannan wani abu ne menene ma'akuli da ɗan adam zai iya karɓar shi.
Amma a ce wannan ya ba su lasisi su aikata duk abin da suka ga dama, ba wai a makarantar mu ba, la duk wani musulmin da ya tsaya ya kalli ruwayoyin nan, wanda ya sa Ibn Jauzi bai karɓe shi da wannan surar ba, saboda ai ba zai yi ba ne. Kamar Allah yana cewa eh yanzu kun sadaukar saboda ni, kun gina musulunci, amma musuluncin nan da kuka gina kuma yanzu na ba ku dama ku zo ku tattaka shi ku wuce. Wannan kaga ba wani aƙili da zai yi wannan hukunci. Abinda aka gama shan wahala, kuka bayar da jini akan shi, aka wulaƙanta ku, aka zalunce ku, aka yi aka yi aka yi, yanzu na ba ku dama tun da kun yi nasara kowa ya aikata abin da ya ga dama. Wannan kaga hakimi mai hikima ba zai yi wannan hukuncin ba.
Na'am, kenan gafarta malam, su malam sun fi maili ga fassara ta biyu cewa su aikata abin da suke so amma na sabon aiki kyakkyawa kenan ga rayuwarsu.
Ga rayuwarsu wannan bina'an in mun karɓi ruwaya ɗin, malam.
In mun karɓe ta kenan.
In mun karɓi ruwaya ɗin. In mun karɓi ruwaya ɗin cewa eh da gaske wani ya yi leƙen asiri, ya kai labarin, ya imna yaran wasu malamai, ya cuci Allah, ya cuci manzan Allah, ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzan Allah. A haka kuma saboda ya je Badar ma'aiki yake cewa la ba matsala ba ne. Wannan in muka kaddara ya auku ma'aiki da gaske ya faɗa, wannan ba yana nuna cewa su aikata abin da suka ga dama ba. Illa wani zai ce la to ai shi wannan ruwayar tana magana ne menene bayan Badar ɗin mana. Tunda ai a fatahu Makka ne. A fatahu Makka ne. Wanda kaga masu ruwaya ɗin me suke so su ce? Suna so wannan da gaske taujihin da kuka yi na cewa ana cewa su yi sabuwa ne, amma fa wannan a bayan Badar ya auku fa. So in muka karɓe ta ta inganta fa, wannan yana nuna cewa fa dole ku yarda fa an ba su lasisi ne fa. Wanda kuma ba na tsammani akwai wani malami aƙili da ya san musulunci da zai karɓi wannan insafi.
Na'am.
Ya ce an ba sahabban lasisi ne su su tattaka addinin musulunci. Me yasa sun je Badar? A ga sauran al'umman musulmin da ba a yi su zamanin ba za su ce Allah mu me laifin mu ba a kai mu Ba a yi Badar ba.
Badar ba.
Allahumma illa sai wani zai ce Allah zai ce musu haka na ga dama. Abinda na ga dama nake kuma ba wanda ya sai ya tambaye ni. Haka na so, haka na ga dama.
Na'am.
Wannan kaga shikenan sai a ce to Allahumma illa sai in za a samu wanda zai ce to Allah me yasa ka ga damar yin haka din? So kaga zai sai su rufe su ce Allah ya ce ba za a tambaye shi ba. Wannan kaga ba Allah subhanahu wata'ala ba zai iya zama haka ba insafi. Saboda mala'iku sun tambaya Allah bai ce musu haka ya ga dama ba.
Na'am.
Ana tambayar Allah tambaya irin wannan na me yasa. Ayar da take cewa ba a tambayar shi hisabi take nufi fa. Allah ba wanda yake saman shi bare ya mishi hisabi. Amma kila Allah ya yi abu a ce me yasa, mala'iku sun tambaya Allah akan halitta annabi Adam. Shedan ma za ka iya cewa ya faɗi ra'ayin shi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah bai ce mai ni ne Allah ba ina yin yanda na ga dama ba, kalla. Shi wanda bai da hikima bai da dalili na yin abu shine yake rufe ƙofar a tambaye shi.
Na'am.
So ba Allah subhanahu wa ta'ala ba da shine hikima, hikima ita ce shi. La Allah subhanahu wa ta'ala da ba zai yi yayi waɗannan hukunce-hukuncen ba, alhaqqu wal insafu, saboda hukunce-hukunce ne na ruguza addinin.
Na'am.
Cewa eh kun gina addinin nan amma daga baya na ba ku dama ku ruguza abin da kuka yi.
Na'am.
Ta yanda za ka ce hadafi kawai shine Allah yana so su je Badar ɗin nan. Saboda haka sun yi tahammulin duk abin da suka yi su tafi Badar. Kaga daga nan za a ce to waɗanda ma'aiki ya bari gida fa ya ba su aiki, su ma suna cikin waɗanda aka gafarta maku ba sa ciki. Tunda su ai ba cewa suka yi ba za su je Badar ɗin nan ba. La aiki aka ba su aka ce su zauna.
Na'am.
Wanda yake cewa an raba ganima an ba su bi ɗariƙin aula zai ce menene? Ya gafara abin da ma ba su je suka yi yaƙi ba ganima an zo an ba su, ina ga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala da yana da sauƙi ya shamile. Daga nan bahasoshi masu yawa za su Da gaske a farkon al'amari mutum zai iya ganin wai wani abu ne mai sauƙi a farkon al'amari, amma insafi wani abu ne da la yana da alamar tambaya alhaqqu wal insaf.
Za su biyo.
Wannan kuma wani abu ne masu hankali Sun sani cewa ba yanda za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya akan abin da sahabban nan suka zo suka yi faɗi tashi suka zo, ba a ma gama haƙƙaƙa shi ba, tunda ba a gama haƙƙaƙawa ba, musuluncin bai gama sauka ba aka yi Badar ga baki ɗaya.
Na'am.
Amma har Allah ya ba su lasisin cewa abin da nan gama ma zan sauko, kuna da buƙatar za ku iya fatali da shi kuma na gafarta muku.
Na'am.
Wannan kaga wani abu ne da hankali salimi ba zai karɓa ba. A dunkule, Malam Shamsu, mu rufe bahasi akan Badar, ya zama wannan zaman mu ne na ƙarshe akan Badar. Muna da rai da lafiya mu je bahasi na gaba.
Na'am.
Shine wani abu ne da insafi al'umma musulmi sun yi bajinta da rawar gani, alhaku wala insafu. Kuma wannan Badar din shine tubali na farko na assasa, na ƙara kuma tubalin farko da ya zama cewa al'ummar musulmi sun tsallake wani haɗari mai haɗarin gaske, kuma tubali na farko na isar ma da mushrikai da duk wani da yake kiyayya da musulunci saƙon cewa la, mu da gaske muna so mu yi addinin mu a cikin yanci da walwala, amma wannan baya nuna kuma cewa mu zauna maƙiya su zo har su kai ga sun ɗora mana takobi ba tare da sun yi lissafi, sun yi kitab da hisabin wannan ɗora mana takobi ba. La, wani abu ne duk mutumin da ya ɗora takobi a kanmu, so ba zai yi ya ɗora shi haka kawai ya tafi sadan alu.
Na'am, gafarta malam, muna godiya sosai da waɗannan bayanai naku masu albarka. Da yake lokaci ya riga ya yi mana hali ne. Insha Allah idan Allah ya nuna mana sati mai zuwa, ko in ce zama na gaba, sai zama na cewa su malam sun dora inda suka tsaya. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi ya mai da ku gida lafiya.
To Allahumma.
Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi da ni Shamsuddin Abdullahi Talatan Mafara da na gabatar, muke muku fatan alkhairi, sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.